To kamar yadda na faɗa, za mu tashi farkon suratul najmi, kuma suratul najmi Makkiya ce, kuma tana kunshe da ayoyi 62. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci wajen karanta daidai da kuma aiki da daidai. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى.
Ubangiji ta'ala ya ce wan najmi, ina rantsuwa da tauraro, idza hawa, lokacin da ya faɗi ƙasa. Annajmi ɗin nan malamai sun yi saɓani a kansa, waɗansu suka ce shine najmu surayya, tauraron da ake kira as-surayya, wani tauraro ne da ya ɗara sauran taurari haske, zaka gan shi yana maƙwabtaka da wata, lokacin asubahi yana da haske ƙwarai da gaske. To shine annajmu din da ake magana. Waɗansu suka ce a'a, nau'in az-zahara cikin taurari shine Allah ke rantsuwa da shi. Waɗansu suka ce a'a, lafazin annajmu a nan gurin jinsi ne, ya shafi dukkan nujum. Dan ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Da haka annajmu duk da siga ce ta mufrad, amma ana nufin jam'i. Ina rantsuwa da taurari idza hawa, lokacin da taurarin ke faɗuwa, lokacin asbahi, bayan alfajir ya keto, dab da fitowar rana, taurari suna dishashewa, hasken suna tafiya. Waɗansu kuma suka ce a'a, Allah na rantsuwa da taurari ne lokacin da aikin su ke gamawa, ranar tashin kiyama kenan. Idza shamsu kuwirat wa idza nujumun inkadarat wa idza aljibalu suyirat wa idza isharu uttilat. Alamun tashin kiyama ne Ubangiji ta'ala zai gayyara nawamisul kawn, a hargitsa lissafin da duniya ta sani a kai, rana a dishashe haskenta, taurari a dishashe haskensu, komai na rayuwa ya canja gaba ɗaya. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ina fatan kun fahimta. Waɗansu ma malaman suka ce a'a, annajmi ɗin nan wato kaso na ayoyi da ke sauka cikin Alqur'ani, kamar misali ikra bismi rabbikal ladhi khalaq har zuwa ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan najmun min al ayat, wato kaso na ayoyi, adadi na ayoyi. Shi yasa suke cewa nazala al qur'anu munajjaman, ma'ana munajjaman mufarrakan, ta'ifatan ta'ifatan min al ayat, firkatan firkatan min al ayat. Sai zanto wan najmi, ina rantsuwa ba adadi na ayoyi da ke sauka lokaci zuwa lokaci, wani lokacin biyar, wani lokacin shida, wani lokacin sura guda, wani lokacin kasa da haka, sama da haka. Idza hawa, lokacin saukar su daga sama din. Ina fata an fahimta. Akwai wanda suka fassara shi da haka, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Manufar rantsuwar shine ma dalla sahibukum, lalle sahibinku wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma dalla bai bata ba, wa ma gawa bai halaka ba. Akan ce abdalal idan mutum ya yi aiki da jahilci, wato ya yi aiki bisa rashin sani. Akan ce gawa idan mutum ya yi aiki da son zuciya, ya sani ya take ya yi aiki da wani abu daban. To waɗannan su ne ƙofofin halaka guda biyu, ko dai mutum ya gina ibada bisa ga jahilci ba tare da ya tuntuɓi malamai ba, ko kuma a'a ya san abin ba kyau amma ya yi saboda son zuciya. Duk waɗannan ƙofofin halaka guda biyu Allah ya korewa manzon Allah su. Ma dalla sahibukum bai yi aiki da jahilci ba, wa ma gawa bai kuma yi aiki da son zuciya ba, wa ma yantiqu anil hawa baya furci bisa ga son rai. An ɗin nan suka ce ma'ananta alba'u, wa ma yantiqu anil hawa ay ma yantiqu bil hawa sallallahu alaihi wasallam, li'anna huruful jar yatanawabu ba'daha ba'da. Dan harufan jarra wani lokacin wurin da za a kawo an bi, wani lokacin da za a kawo bi a kawo an, wani lokacin da za a kawo ala sai a kawo li, wani lokacin da za a kawo la sai a kawo ala. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Ma'ana falaha ba fa alaiha kenan, dan ya ce man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Kaga falaha lamun ɗin nan mahalluha mahallu ala, dan huruful jarri yatanawab tatanawab.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In huwa abin da aka turo shi ba komai ba ne illa wahyun, face wahayi, yuha da ake wahayinsa zuwa gare shi. Allamahu shadidul quwa, wanda ya sanar da shi wahayin shine shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi, mala'ika Jibril kenan. Zu mirratin, ma'abucin ƙarfin zartaswa, fassawa, wanda ya daidaita ta fuskar halittarsa, wanda ya samu kamala ta fuskar halittarsa, kamala irin ta al-makhluq. Mala'ika Jibril ya kai matuƙar kamala ta makhluq. Ina fata an fahimta. An siffanta mala'ika Jibril cewa zo mirra, ma'abucin ƙarfi, kamar yadda kuma wani aka ce wato zai quwwatin inda zil arshi makin. Kowa din da ke nan shine mirra a nan gurin. Zai quwwatin indahu la qawlu rasulin karim, zai quwwatin inda zil arshi makin, duk dai mala'ika Jibril kenan. Sai Allah ce wa huwa bil ufuqil a'la.
وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Ubangiji ce wa huwa bil ufuqil a'la, wa huwa lamirin na koma zuwa ga mala'ika Jibril. Bil ufuqil a'la ya kasance a sashe mafi ɗaukaka na sama. Al ufuq sashe daga cikin sasannin sama, al a'la na ƙarshen sama kenan. Ma'ana daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaisi a daren Isra'i, ya ga mala'ika Jibril a siffarsa ta mala'ika. Bayan da ya kasance yana zo masa a siffa ta bil adama, yanzu ya fito a siffa ta mala'ika. Wa huwa bil ufuqil a'la, a wannan lokacin yana sama, sashen sama mafi ɗaukaka daga sama. Thumma dala, sannan sai ya kusanto, fatadalla, ya ƙara matsowa. Wana ya sauko kenan zai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dana ya kusanto, fatadalla ya ƙara matsowa, fakana qaba kausaini, kasance tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon goran maki biyu ko gwargwadon zaren da ke jikin kwari idan an ninka shi sau biyu, shine ko gwargwadon zira'i biyu kenan. Ma'ana sai da ya zo dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin siffarsa ta mala'ika, tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaba kausaini, gwargwadon zira'i biyu, au adana, abin da bai kai zira'i biyu ba, ko gwargwadon zira'i biyu ko abin da bai kai zira'i biyu ba. Gashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa auha ila abdihi ma auha, fa auha yayi wahayi ila abdihi zuwa ga bawansa. Fa auha a nan gurin Ubangiji kenan yayi wahayi ila abdihi zuwa ga bawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma auha, wato yayi wahayin abin da yayi wahayin sa bi wasitati Jibril alaihi salam. Ina fata an fahimta. Ma kazaba al-fuadu ma ra'a, da dai zuciya ba ta karyata abin da ido ya gani ba. Kar ku ɗauka abin da manzon Allah ya zo ba ku labari zuciyarsa ta ba shi sako ba daidai ba. A'a, da idonsa ya gani ya haddace, lokacin da ya zo ba da labari kamar ga abin ne a gaban sa yake faɗa muku. Afatumarunahu ala ma yara, kin za ku rinka jayayya da shi kan abin da ya gani? Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, hakika ya gan shi a wani karan daban. Ra'ahu, manzon Allah ya ga mala'ika Jibril nazlatan ukhra, ma'ana marratan ukhra, a wani lokacin da na daban. Ma'ana ganin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa mala'ika Jibril a siffarsa ta mala'ika ya gan shi ne sau biyu. Ɗaya daga cikin biyun shine daren Isra'i, daren Isra'i wal Mi'raj. Manzon Allah ya gan shi har mala'ika Jibril ya matso kusa da shi, ya ƙara matsowa tsakanin su zanto gurgudan zira'i biyu ko abin da bai kai zira'i biyu ba. Ina fata an fahimta. Wannan fassarar ita ce mafi ingancin fassara da za ku samu cikin littattafan tafsiri amintattu, irin su tafsirin Ibn Kathir ko wani Ibn Jarir Tabari ko kuma tafsirin Bagawi da sauran littattafai waɗanda suke amintattu a duniyar musulunci. Don saboda na faɗa haka dan akwai waɗanda suke fassara Thumma dana fatadalla, wato manzon Allah ya matsa kusa da Ubangiji, fatadalla ya ƙara zakuɗawa, fakana qaba qausaini, har ya zanto tsakaninsa da ubangijinsa gwargwadon zira'i biyu au adana ko abin da bai kai zira'i biyu ba. Fa auha, sai Allah din yayi masa wahayi a wannan lokaci ila abdihi zuwa ga bawansa manzo Allah ma auha, abin da ya wahayi gare shi. Ma kazaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Sai su kara mayar da lamiri cewa manzon Allah ya ga Allah dai karo na biyu. A ina? Inda Sidratul muntaha, a wurin itace da ake kira Sidratul muntaha. To kaga idan aka fassara haka, sakamakon da za a fita da shi shine manzon Allah ya ga Allah, wanda kuma wannan sakamakon bai tabbata ba a qur'anance, bai tabbata ba a hadisance. Babu wata aya da ta nuna haka. Makular wannan ayan sai dai a ce ihtimali. Babu wani hadisi da ya nuna haka. Duk hadisin da za a kawo ihtimali ne. Me ake nufi da ihtimali? Ya iya ɗaukan wannan ma'anar, ya iya ɗaukan wata wadda ba ita ba. To idan lafazi ya zo wanda yake ya hatamil kaza wa ya hatamil kaza, ba na kafa hujja da shi akan aqida ta, kai ma ba za ka kafa hujja da shi ba akan aqidar ka. In kai da'awar wannan ma'anar yake nufi, to sai ka ƙyale nasin, sai ka je ka nemo wani nasi daban mai zaman kansa wanda zai gaskata wannan ma'anar da kace ita wannan ke nufi. In ka samu nasi a ware da ya gaskata ma wannan, to ita din ake nufi. In ka nema ka rasa, to ba ita ake nufi ba. Ina fatan kun fahimta. Domin annasu idza tatarraka ilayhi al-ihtimal batala bihi al-istidlal. Annasu idza tatarraka ilayhi al-ihtimal batala bihi al-istidlal. Ka'ida ce mai kyau da malamai ke faɗa. Nassi in zai ɗauki ma'ana guda biyu, ya ce kaza, ya ce kaza, to babu yanda za a yi ka zo ka kafa hujja da shi ka ce ɗaya ake nufi cikin ma'anar. Hujja da wannan nassin rusasshiya ce yanzu, sai dai ka nemo wani nassin da ke gaskata haka. In ko ba haka ba, in ka zo ka ja ka ce kaza yake nufi, abokin zancen ka yi kawo kishiyar ma'anar ya ce shi yake nufi, waye zai zai muku alkali? Kuma zancen ku ya zanto daban-daban. Kamar a nan gurin wani ya zo ya ce ai sun madana fa tadalla, manzo Allah ya matsa kusa da Ubangiji, fa kana qaba qausani wadana, tsakanin shi da shi zira'i biyu ko ƙasar haka, ya fassara shi a haka. Ni kuma na zo na ce a'a, manzon Allah ya matsa kusa da malaika Jibril, ko Jibril ya matsa kusa da manzon Allah, har yanzu tsakanin su zira'i biyu, shi ya ce haka, ni na ce haka, maganin ganin ba sun zama kishiyoyin juna ba. To zancen wa za a gaskata a ƙyale nawa, kuma dan me za a gaskata na wani din kuma a ƙyale na wani? Idan na ce wannan ce hujjata, shi ma zai iya cewa wancan ce hujjarsa. Me ta rikici daga nan har tashin kiyama ba san waye ne gaskiya ba. Amma sai in ce masa ni da kai na yadda wannan ita ce aqida ta, kai ma ita ce aqidar ka game da wannan ayar, to mu ƙyale wannan ayar yanzu a jima, je ka nemo wani dalili a ware wanda ma'ana ɗaya zai ɗauka, ita ce wannan ma'anar da kai da'awa. Ni ma in je in nemo wani dalili a wale wanda ma'ana ɗaya kawai zai ɗauka, banda ita ba zai ɗauki wannan ma'anar ba. Idan ni na samu, to lalle nafsi na fassara ta ita ce daidai, dan ga wani nafsi a ware ya gaskata ta. Idan kai ne ka samu, fassara ka ita ce daidai, dan ga wani nafsi a ware ya gaskata ta. Dan Allah ina fatan ku rinka fahimtar wannan ka'ida ce da za ta sa ka huta idan kuna tattaunawa kai da kowaye kan harkar addini, dan ka iya samun jayayya wajen fahimtar nafsi. To in ba an sami wannan ba, babu yanda za a yi ku iya warware matsalolinku. Ina fatan kun fahimta. To shikenan, za mu zo kan hadisai, amma dai mu tafi a hankali. Yanzu dai ga ma'anonin guda biyu, kar mu yi alƙalanci mu ce ta farko ce ko ta biyu ce. Kun ji dai ma'anoni guda biyu da malaman tafsiri ke bayarwa. Amma hadisai da za mu karanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin Muslim ko Bukhari ko wani littafin sunna ingantattu, su ne za su fayyace mana wace ma'ana ake nufi. Ubangiji ta'ala ce ma kazabal fu'adu ma ra'a, lalle zuciya bata gaskata abin da manzon Allah ya gani ba. Ma'ana zuciyarsa abin da ta bashi na sako ta haddace daidai ne daidai da abin da idan sai gani. Afatumarunahu ala ma yara, yanzu za ku rinka musu da shi. A wata kira'ar afatamrunahu ala ma yara, yanzu za ku rinka musu da shi kan abin da ya gani. ولقد رأى من آيات ربه لقد رآه نزلة أخرى، حقيقة يا ملائكة جبريل أو نلوكة ندبا عند سدرة المنتهى، أو إن إتاتي أن داكي كلمتا سدرة المنتهى أشان سما بقي عندها جنة المأوى، وند أولين ون إتاتي يعني جنة المأوى تكي الجنة الزما ود الله يتتلنتا جباي سكي إيماني سكي أيكي نكي. سألتي